In Allah ya yarda, gwamnatin Muslim Muslim za ta sake ci ma. In Allah ya yarda, wanda za su tsaya din akwai Ahmad Bola Tinubu, akwai Kashim Shettima, da ikon Allah. Allah, duk shedan da yake so ya raba su, Allah ka kawar da shi. Allah ka taimaki wayannan bayi naka. Allah ka rushe masu neman raba kansu. Ya za mu zo mu yi wahala kuna mana munafincin banza, kuna mana munafincin banza. Allah ya ba mu shugabannin musulmi guda biyu suna tafiya lami lafiya, ku zo kuna munafunci. Masu zagin Muslim Muslim din ba, wallahi tallahi akwai Kiristocin da yanzu suna cikin Muslim Muslim ɗin. Ko ba su shiga ba? Kai ma zagin da kuka mun. An tashi, ai zaɓe na gaba za mu zaɓe ka. Ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi.
Duk wanda ya zaɓi Ahmad Bola Tinubu to ba zai shiga aljanna ba.
A kamar ya?
To ai ba za ka shiga, to ka goyi bayan a ci gaba da kashe mutane, a ci gaba da yi wa mata fyaɗe.
Amma wannan hukuncin da ka yanke, anya bai tsauri ba?
Ba wani tsauri. Duk mutumin da i goyi bayan a ci gaba da yaɗa ɓarna, to ba zai samu rahama ba. Zaɓi Ahmad Bola Tinubu da jam'iyyar APC yaɗa ɓarna ne da fasadi a ban ƙasa, don haka aljanna ta yi wa mutum nisa. A ci gaba da kwashe kuɗin mutane, yanzu gashi nan ɗan majalisa ne guda i fito ina maganar an kwashe al'umma kuɗin su tiriliyan a bankin ƙasa, kowa yana ji gashi nan. Shi yasa kaga duk al'umma sun talauce, kowa bara, kowa roƙo a arewa. Duk yaro ƙarami ɗan shekara
Malami na Allah kaɗai za ka yi comment da shi in A ne in B. Dan na ga alamu akwai na gwamnati, akwai na Allah. To waye na Allah? Shi ɗaya za ka yi comment da shi. Ko waye na Allah dai mu gani, A ne ko B, mu gani a comment.